Rahmanir Rahim. Ɗinyar Makaho kashi na 4. Gidan sarauta kuwa gida ne ƙato wanda yayi matuƙar tsaruwa, su kansu bayan gidan Sarki Abdulsalam. Shigar su ta daban ce, gida ne wanda ya sha fenti fari, ɓangare huɗu ne a gidan, ba su da kowane ɓangarori kalar fentin da aka yi masa daban, masu kyau da ban sha'awa. Idan ka garzaya fadar sarki kuwa dukiya ce aka narka ba kaɗan ba. Idan ka shiga ɗakin ba za ka so fitowa ba saboda yadda tsarin wajen yake tafiya da mutane da dama. Sarki Abdulsalam shine mahaifin Yarima Yazid, ɗan kyakkyawan saurayi. Sarki yana masifar son Yazid dan ba shi da ɗa namiji wanda ya wuce shi. Duk ƴaƴansa mata ne, yana da matansa har guda huɗu, amma uku daga cikinsu duka mata ne suka haifa. Shi yasa yake masifar son Yarima Yazid, dan tun yana ƙarami baya nuna musu fushi, ko da kuwa yayi abin fushin ne. Idan kuwa aka taɓa Yazid ko kai waye, to daga ranar kun ɓata kuwa, ko da mahaifiyarsa ce, to yanzu zaka ga an samu matsala da shi. Sarauniya Zulaihat ta ɓangaren mijinta ba ta samun matsalar komai, amma akan Yarima Yazid yanzu zaka ga sun samu matsala. Akwai wani duka da ta taɓa yi wa Yazid ɗin abinka da mara ƙwari, har bakinsa sai da ya fashe. Da yake yana da masifar rashin ji yana ɗan ƙaramin sa ga barna, kuma baya ganin kowa da daraja saboda ƙaunar da mahaifinsa yake nuna masa, ga kuma shagwaɓa shi da yake yi. Wani abu da Sarauniya Zulaiha ta yi, ai ba ɗan ƙaramin yaƙi aka yi a gidan ba, sai da suka yi kusan wata ɗaya ba sa ga maciji. Don ko ɗakinsa ta je sai kaga yana wani cin magani ya ƙi ko da kallon ta. Kuma sarki a duk lokacin da matan a duk cikin matansa yana masifar son Zulaihat, kuma ya sani har kuma kowa ya sani, dan hatta abokan zamanta ma sun sani. Wannan faɗan da suka yi sai ya zamto hatta kishiyoyinta suna goranta mata akan wannan. Ashe ɗanta na santa, sai gashi shine ya sasanta su, tunda a lokacin ya kai kusan shekara 10. Dan yanzu tun yana ƙarami Allah ya yi masa kaifin basira da shegen wayo, dan duk abin da kake sai dai ya kalle ka kawai. Tun daga wannan faɗa da suka yi, sarki ya nemi shawarar Sarauniya Zulaihat akan a fitar da Yazid ƙasar waje don ya cika burinsa na zama mai tsara gine-gine. A farkon farawa bata yarda ba saboda lalacewar tarbiyya, wacce a yanzu ɗa ma yana gaban ka ya ka cika, balle kuma yana wata uwa duniya. Amma ganin mahaifin ya dage ya sa ta bi ɗanta da addu'a kawai, ganin kamar ran matar tasa bai so ba, sai ya haɗa su su uku ya kai ƙasar waje. Akwai ɗan ƙaninsa Muhammad Turaki, akwai kuma ɗan wazirinsa shine mai suna Aliyu. Duk sai ya haɗa su ya kai su, sai dai kowa akwai abin da yake karanta. Shi Muhammad ɗan gidan sarkin ɗan gidan sarakai yana karantar law ne, wato lauya. Shi kuma Aliyu fannin likita yake karanta, shi kuma Yazid fannin tsara gine-gine. Farkon fara karatun nasu lafiya ƙalau suka fara, ba su da wata matsala, sai daga baya komai ya canza. Dan farko a waje ɗaya suke kwana a wani guri mai suna a wani guri da yake ƙasar France ɗin. Sai abokai suka shiga jansu suna zuwa club. Farkon farawa Yazid bai bi ta kansu ba, sai ya ɗauke su tamkar ba su san me suke yi ba, yake ganin su a matsayin shashashu. Makarantarsa akwai wata yarinya 'yar asalin ƙasar Indiya ce mai suna Roshni, tana cewa Yazid sosai duk lokacin da bai duk da lokacin bai fi shekara 20 ba. Akan shi yarinyar nan har hawa bene ta ce za ta faɗo wai idan bai ce yana son ta ba. Yazid mutum ne mai matuƙar tausayi, don haka ya yarda ya ce kuma yana son ta, amma ba har cikin zuciyarsa ba. Na shi a rayuwarsa babu mai yi masa tilas din duk abin da baya so. Mutum ne tsayayye, in har kaga ya ce abu yana son shi to ya so shi kenan har abada, idan kuma ya ƙi abu to ya ƙi shi kenan har abada. So sai Rashini ta ji daɗin abin da masoyin nata ya ce, sai ta fara zurfafawa sosai a cikin kogin san shi. Sai ta tsira shiga gidansu, gashi duk mutanen gidan ba sa nan, tunda wata ran idan su Aliyu suka tafi yawon club ɗinsu sai su kai ɗayan dare ba su dawo ba. Saboda haka ya san daman sun saba, sai baya damuwa. Sai dai ya ɗauko littattafansa ya duba, daga nan ya kira iyayensa su sha hirarsu da ta ɗa da mahaifa. To mafarin ƙaddarar Yazid ita ce Roshni, dan Roshni ta yi ta ƙoƙarin son su aikata abin da bai kamata ba, amma da yake tsayayye ne bata samu wannan damar ba, sai ta tsiri zuwa gidansa wai don ta yi masa girki. Yazid ya ƙyale ta kawai, ya saka mata idanuwa don ya ga iya gudun ruwanta. Da wannan girki ne ta samu ta ƙara shiga zuciyar Yazid, sai dai fa har yanzu bata samu abin da take so ba. Daga nan sai ta fara kwaɗaita masa son shan giya. Nan ma bata samu abin da take so ba. Daga nan Roshni ta tafi hutu ƙasar Indiya. Roshni mahaifinta wani babban boka ne a ƙasar Indiya. Daga ƙasashe ma da dama ana zuwa wajensa. Da haka sai Roshni ta yi amfani da wannan damar ta faɗa wa mahaifinta wai wani saurayi take so, shi kuma baya son ta. Me abu da abin sannan da nan ya fara aiki akan Yazid ɗin, sai dai fa yayi mamaki sosai don ganin wannan yaron iyayensa sun tashi tsaye sosai a kansa da addu'a. Sai aka saka masa son zuwa club. Daga nan ita kuma sai ta samu abin da take so.
Tsafi gaskiyar mai shi, dan tun kafin Roshni ta dawo Yazid ya fara bin yawon kulab kulab, abin da ya bawa su Aliyu mamaki sosai kenan. Yazid ɗin da suke sani mai matuƙar tsantseni da rayuwarsa, sai gashi yanzu kuma ya sha ya dame su, ya shanye su sosai. Shi da yake yi musu nasiha, sai gashi yanzu shine har da kwana, abin ya ɗaure musu kai sosai. A ɓangaren Roshni kuwa tana bala'in son Yazid, dan har ciwo sai da ta yi lokacin da Yazid ya tafi. Ciwon da farko ƙarami ne, amma daga baya sai ya zama babba, daga hawan jini sai ya koma ciwon zuciya. Aka aika wa iyayenta, aka zo aka tafi da ita ƙasar Indiya. Can ma suka rasa yadda za su yi da ita, dan baki ɗaya hankalin ta yana kan Yazid. Abin da ya fi bata tsoro ma shine bai wuce yadda Yazid ya manta da ita ba, dan yayi mata alƙawarin idan har ya koma Najeriya zai neme ta da sabon layinsa, amma sai ta ji shiru tamkar malam ya ci shirwa. A wannan hutun da su Yazid suka dawo, Sarauniya Zulaiha ta lura sosai da sababbin halayen ɗan nata. Sai ta saka masa idanuwa sosai, amma da yake Yazid ɗin yana da wayo sai ya ƙi bata damar gane waɗansu abubuwan. Haka ya lulluɓe ta, daga bisani sai da ta ga kamar tana zargin sa ne, sai ta ƙyale ta ci gaba da yi masa addu'a. Alhamdulillah, yanzu Yazid a jikinsa yake jin tamkar ya zalunci iyayen nasa idan har ya ci gaba da aikata barna, don haka sai ya daina wasu abubuwan kamar shan giya da sauran wasu abubuwan waɗanda yake yin sa a ɓoye, waɗanda ba kowa ne ya sani ba sai Aliyu da Muhammad su ne suka san halin muskilancinsa. To bayan komawarsu makaranta, hankalinsu baki ɗaya yana kan jarabawa, wacce ta yi zafi sosai, don duk abinsu ba sa wasa da jarabawa, suna tsayawa su yi karatu sosai. Roshni ma ta dawo makaranta, ta nemi su koma yadda suke a da, amma gogon ya nuna mata babu wannan zancen. Ranta ya ɓaci sosai, amma sai ta ɓoye, sai ta shiga kyautata masa sosai. Duk ɗan adam yana son kyautatawa, daga haka sai ya fara kula ta, amma wani abu na banza bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Ta nemi shawararsa tana son ta musulunta, amma bata san yadda za ta yi ba. Sai ya ba ta shawara akan ta sanar da iyayenta, sai ta gaya masa cewa idan har suka sani to ba za su taɓa barinta ba ta musulunta ba. Roshni daga baya ɓoye dai suka ya musuluntar da ita, dan akwai wani malami wanda Yazid ɗin ke ɗaukar karatu a wajensa wanda ke ƙasar Faransa ɗin. Cikin ikon Allah ya musuluntar da ita, wanda ya tambaye ta wani suna take so, ta ce Farida. To wannan musuluntar ta Roshni ta yi sai ya ƙara mata wani irin girma a wajen Yarima Yazid. Kai hatta matsalar ciwon zuciyarta shine ya tsaya mata tsayin daka har ta samu lafiya. Sai suka ci gaba da soyayyarsu. Wannan shine takaitaccen tarihin Yarima Yazid. A ɓangaren Nur kuwa, lokacin da su Umma suka je gidan su Hadiza, mahaifinta baya nan, sai Inna Lami wacce ke irga wasu kuɗaɗenta da ta siyar da gidanta. Da yake su Lami gidansu suna da kuɗi sosai, kuma mahaifinsu ya bar musu dukiya sosai. Tana jin shigowar mutane ta yi sauri ta danna kuɗinta, idanuwanta suka yi jawur, ta yi wuri-wuri da fici-ficin idanuwan nata. Da Salama Sajiya suka shiga gidan, bayan sun gaisa Inna Lami ke ta kallon ƙasan zanin Hajiyar Ahmad don ganin irin atamfar da ta saka. Hajiyar Ahmad tana ɗagowa suka haɗa idanu da Inna Lami. Da sauri Inna Lami ta juya ta waske kamar ba ita ce ta yi wannan kallon rainin hankalin ba. Hajiyar Ahmad ta yi murmushi don ta saba haɗuwa da irin waɗannan matan masu masifar sa ido ga dukkanin kayan da suka ga ka saka. Inna Lami kuwa a zuciyarta take cewa cap itin Allah ya yau ya haɗa ni da Hajiya. Irin wannan tsadaddiyar atamfa haka, dan atamfar da Hajiyar Ahmad ta saka ko ba a gaya mata ba ta san mai tsada ce. Balle kuma Inna Lami wacce ta san atamfofi sosai dan tana siyarwa, kuma ta san duk kuɗaɗen su tunda tana siyarwa da manya, tunda tana siyowa ta siyarwa da manyan mata. Hajiyar Ahmad ta nisa sannan ta fara magana kamar haka: Hajiya, daman na zo ne dan na tambayi izininki akan dadewar da Hadiza ta yi bata dawo gida ba. Dan Allah ku yi haƙuri a faɗa wa babanta cewar ƙawarta ce bayan sun dawo daga makaranta ta yi hatsari, wato Nur. Shine abin da ya sa ta daɗe, don haka dan Allah ku yi haƙuri. Inna Lami ta ce haba, ai babu komai Hajiya, ai na san yadda suke da Nur, Allah dai ya bata lafiya, babu komai. Ta ɗebi kayanta ma ku tafi tare asibitin, ai sai ta zauna da Nur ɗin, tunda dai ita mahaifiyar Nur ɗin gashi tana fama da lalura. Don haka ku tafi babu komai, idan baban nata ya dawo ai sai in gaya masa. Sosai Hajiya ta yi mamakin Inna Lami don ta san halinta sarai. Sosai Hadiza ta yi mamakin Inna Lami don ta san halinta sarai da masifa da hantara da zagi duk babu wanda ba ta yi mata shi, sai gashi yau wai ita ce da wannan daɗin bakin. Ko da za su tafi, Hajiyar Ahmad ta ajiye wa Inna Lami kuɗi a kusa da ita, da sauri ta saka hannu ta amshe kuɗin tana washe baki tare da yi wa Hajiyar Ahmad ɗin godiya. Sai da Inna Lami ta yi rakiya har sauro tana ta washe baki kamar wadda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Abin sai ya so ya ba wa Hadiza dariya. Ta matse kawai, amma mamaki ya cika zuciyarta sarai. Hadiza ta san Inna Lami da masifar son kuɗi. Inna Lami babu abin da ba za ta iya akan kuɗi ba. Masoyiyar kuɗi ce sosai, duk kuwa da yawan kuɗin da take da su, amma na hannunta ba su ishe ta ba. Na hannun wani take kallo. Kai tsaye asibitin muka koma, ya siya ma kasa tafiya gida yi, shi ma ya biyo mu dan ya ce ba zai tafi ba har sai Nur ta tashi. Kana ganin sa kasan yana cikin tashin hankali, dan sai yanzu ya san me yake ci akan Nur.
Ahmad kuwa har yanzu kallon Nur yake yi har likitan ya dawo ya same shi, yayi dariya sannan ya ce, "A'a mutumina, har yanzu gadi kake yi ne? Na ɗauka ma ka tafi gida, ashe har yanzu kana nan kana gadin Gimbiya." Murmushi Ahmad yayi sannan ya ce, "To ai ya zama min dole in yi gadi saboda wannan yarinyar ni na janyo ta, kaga kuwa dole in yi. Ni tunani na ma kada ta tashi ta kama jin haushi na, dan wallahi yarinyar ta yi masifar kwanta mana, dan ina ji a jikina kamar za ta yadda da ni 100%." Murmushi Dr. Zan yayi sannan ya ce, "Haba Ahmad, daga buge mutum kuma sai ka zarce." Suna cikin wannan maganar suka da sallamar ta Hajiya Umman Nur suka kwantar da ita a kusa da gadon da ke kusa da na Nur. Hawaye ya shiga kwaranyowa a kwarmin idanuwan Umma, ta hangi ‘yarta wacce ke kwance rai a hannun Allah, tamkar babu numfashi, ga wajen karayar da ta samu har an ɗora ta. Ahmad sai kallon Umma yake yi, duk da Nur bata yi kama da ummanta ba, amma ta ɗauko waɗansu kamannin nata, dan Umman Nur fara ce, ba fara bace ba sosai, sannan kuma ba za a kira ta da baƙa ba, wankan tarwaɗa ce. Ita kuma Nur kama ta yi sosai da mahaifinta, fara ce sosai amma ba fari ƙauɗin nan ba. Wai a hakan ma dan fatar ta bata samun kulawar da ake da buƙata. Hajiyar Ahmad ce ta ce, "Yaro na, ita ce mahaifiyar Nur, tana fama ne da matsalar shanyewar ɓarin jiki, mun nemi ta bar shi ta zauna ta huta, amma ka san ɗa da uwa sai Allah, shi yasa ta zo don ta ganta. Sai Hadiza ta zauna da su, dan mun nemi izinin iyayenta sun amince ta zauna." Har gaba Umma Ahmad ya je ya tsuguna ya ce, "Umma, ina wuni?" A hankali ta juyo da fuskar ta tana kallon Ahmad, sai dai tana kallon sa cikin tsoro da zaro idanuwa ta ce, "Kai ne?" Da sauri shi ma ya saka idanuwan shi a cikin na Umma. "Allah sarki bawan Allah, ashe zan kuma ganin ka," ta faɗi hakan tana kallon sa tamkar dai yau ne ta fara ganin sa. Kowa na ɗakin kallon sa yake yi sosai da mamakin inda Umma ta san Ahmad. Har yanzu sai Ahmad din bai gane fuskar Umma ba, amma dai yana kallon ta ko Allah zai sa ya tuno inda ya santa. Sai dai har yanzu bai gane inda ya santa din ba. Umma ta nisa sannan ta ce, "Bawan Allah, na san baka gane ni ba saboda halin rayuwa da kuma irin rashin lafiyar da ta same ni. Dukkanin halittuna sun canza. A yanzu yaro ba lallai ne ka gane ni ba, amma zan tuna maka inda ka san ni. Ka tuna wata rana shekaru 2 kenan da suka wuce na je kasuwa, wasu gawurtattun mutane suka biyo ni, ka taimake ni daga hannunsu, to ni ce wannan baiwar Allah. Ko da yaushe ina neman ka don in yi maka godiya, amma ko kafin wani lokaci wannan cutar ta kama ni wacce ba ta da ranar karewa." Tana faɗar hakan wasu hawaye masu zafi suka fara zubo mata. Hadiza da ke gefe ta share wa Umma hawayen da ke ta kwaranyowa a kwarmin idanuwan nata kamar an buɗe famfo. Ahmad ya ce, "Allah sarki, tabbas na tuno da wannan ranar. Wannan ranar ita ce rana mafi muni a rayuwata, duk da ta kasance ranar da na fara taimako irin wannan. Sai dai ni ma tun daga wannan ranar ne na haɗu da wani irin ciwo mai wuyar magani wanda a yanzu nake shirin fita ƙasar waje saboda shi." Da sauri Umma ta kalle shi duk da ciwon da take fama da shi tace, "Bawan Allah, ban gane me kake nufi ba. Kana nufin kai ma a yadda kake ɗin nan baka da lafiya?" Wani irin murmushi Ahmad yayi wanda Hausawa ke cewa na yaƙi, sannan ya ci gaba da cewa, "Tabbas wannan rana ita ce rana mafi muni a rayuwata. Dan kuwa waɗannan mutanen su ne suka saka ni a cikin wannan baƙin cikin da nake ciki. Sai dai ni na kasance musulmi kuma na karɓi ƙaddarata. Kuma na san ta hanyar taimako ne komai ya same ni. Kuma na san tun da daman tun da ƙaddara ce sai hakan ya same ni, dan babu wanda ya isa ya goge ƙaddararsa." Duk kafin ya faɗi ƙaddarar da ta same shi hawaye suka jika fuskar Umma, gashi kuma tana matuƙar jin tausayin shi a ranta, dan bata san wace iriyar cuta ce take damunsa ba. Share hawayen shi yayi da abun goge gumi sannan ya ce, "A yanzu haka ina fama da cutar ciwon ƙoda wanda sanadiyar dukan da suka yi min ya janyo min ciwon. Yanzu haka an cire min ƙoda guda ɗaya, saura guda ɗaya. A yanzu haka da guda ɗaya nake amfani tare da taimakon Allah da kuma taimakon likitoci." Sosai abin ya bawa kowa mamaki da tausayi. Abin da ba su sani ba shine Nura duk ta ji wannan hirar da suka yi tun daga farko har ƙarshe. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata a kwarmin idanuwan nata. Sosai Ahmad ya bata tausayi, ashe dama shine wanda mahaifiyarta ta taɓa bata labarin sa, mutumin da ya taimake ta daga hannun mugaye masu muggan makamai. Ta rasa dalilin da ya sanya mahaifiyarta take da lafiya bata isa ta fita ba. Sai kaga sai an so cutar da ita, abin yana ɗaure mata kai sosai. Takula har ƙaramar ƙwaƙwalwar abin yana takula ƴar ƙaramar ƙwaƙwalwarta. Ita dai ta san ba komai ne da su ba, sai dai ma a ji tausayin su a ba su. To me suke nema da mahaifiyar tata? Kukan da ne ya fara fitowa fili duk sai hankalin su yayo kanta, musamman ma Ahmad wanda jikinsa har rawa yake yi dan ya iso wajen Nur din, dan yadda yake jin wannan kukan nata tamkar ana zuba masa ruwan zafi ne a cikin jikinsa. Sosai Nur ke kallon sa, ko ba a gaya mata ba ta san abin da ya faru da ita. Ba lallai ta ji duk abin da ya faru da ita din ba. Sannan Nur, Allah ya baki lafiya, cewar ummanta wacce ta ji daɗin farkawar Nur ɗin. Haranta tana matuƙar son Nur sosai, a kullum addu'a ta bata wuce Allah ya bawa Nur miji na gari. Ahmad ne ya fara ƙarasowa wajen da take, bai san lokacin da ya riƙo hannayenta ba.
Ya damƙe su sosai kamar wani zai ƙwace masa ita, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Nur, ki yafe mini, ba a san raina na kaɗe ki ba." Motsawa ta yi tana son cire hannuwan nata a cikin nasa, amma ya ƙi ya bata wannan damar. A dole ta haƙura ta bi shi. Ta bi shi da manyan idanuwanta wanda suke rikitar da mazaje. Wani abu yake ji da yake kallon Nur ɗin, ashe bai ga tsantsar baiwar Nur ba sai yanzu. Yayi murmushi har sai da dimple ɗinsa ya lotsa. Nur ta lamshe idanuwanta ta buɗe su akan Ahmad, wanda ya zamar mata tamkar wani sabo, dan in dai Nur za ta yi magana sai ta lamshe idanuwan nata. Shine mutane da dama suke ganin wai iya yi ne kawai, amma ba halarta ta ba ne haka. Dukkanin su kallon Ahmad suke yi, wanda ya dage yana faɗar maganganu akan ciwon kan da nake yi. Ko da Ahmad bai faɗa ba, tabbas kowa ya san akwai abin da yake a ransa. Lokaci ne kawai zai nuna hakan, ko ma a ce tun yanzu lokacin ya nuna. Kawai ayar tambaya akan Ahmad ɗin, dan idan ka ji kare na shinshina takalmi ya san abin da ya gano. Dr. Zan yayi murmushi sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka barista, ka daina damuwa da hakan." Shi ma hirar da take yi yana cire mata kewar wasu abubuwan na damuwa, saboda idan ta zauna ita kaɗai za ta yi ta tunani ne, wanda mu likitoci ba ma son haka. Ta kasance da mara lafiyar mu, mun fi son ya dinga samun yanayi mai kyau. Sosai Ahmad ya zauna sannan ya ce, "Amma dakta, babu matsala ciwon kan nata ko?" "Babu komai, wannan jinin da aka ƙara mata ne, so bai gama shiga jikinta ba, sai a hankali. Rashin jini shine yake kawo hakan, amma a hankali komai zai yi daidai insha Allahu." Dan murmushi Ahmad yayi wanda ke ƙara masa kyau a koda yaushe, dan Ahmad kyakkyawa ne ajin farko. Juyar da kaina na yi daga barin kallon nasa, dan bana son ya ramfo da kallon nasa da nake, amma ina tunanin ya gane kallon sa nake yi. Sai yayi murmushi. Na juyar da kaina da sauri don wani irin abu na ji a raina kuma wanda ban taɓa jin irinsa ba. Ana cikin haka wasu samari suka fara shigowa da kaya cikin ɗakin, katan ɗin ruwa da katan ɗin maltina da madara, sai su lemo da su ayaba da apple masu yawa. Sosai na bi su da kallo har suka ajiye kayan, ina mamakin daga ina waɗannan kayan kuma suka fito. Dan dai na san wa muke da shi da zai yi mana wannan hidimar. Amsar shine babu, dan na san ƙanin Umma ko da za mu mutu da yunwa ba zai zo inda muke ba, dan tun tasowa ta zan iya irga sau nawa iyalinsa suka zo inda muke. Wai su masu kuɗi kuma suna kyamar shigowa cikin talakawa. Bayan sun gama shigowa da kayan ne Ahmad ya tashi tsaye sannan ya ce wa Umma, "To ni zan tafi, sai Allah ya kai mu gobe. Insha Allah zan dawo da wuri, duk da ina da mitin a Abuja, amma zan ɗaga su zuwa jibi." Ya faɗi hakan yana sunkuyawa alamun yana jin kunyar Umma ɗin. Umma ta ce, "Haba Ahmad, ai da ka bar shi ma ka tafi taron naka, saboda kada ya haifar maka da wata matsala. In dai dan Nura ne ai ta fara samun lafiya ma." "A Umma, idan na tafi na san ba zan wani aiwatar da abin kirki ba, gwara dai in dawo in ga jikin nata kafin na tafi jibin kuma in wuce Abuja." So sai suke kallon sa, wai har yana cewa ma idan ya tafi ba zai iya aiwatar da abin kirki ba. Kowa mamakin abin yake yi dan yadda yake nuna wa Nur ɗin kulawa, abin har yayi yawa. Masu saurare, duka duka anan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.